Saƙon al'ummar Filinge da na ƙauyukanta zuwa ga hukumar CNSP, ba wai shugaban ƙasar Nijar kaɗai ba Cani, la, zuwa ga hukumar CNSP ta ƙasar Nijar. Muna kira da babban murya zuwa ga hukumar CNSP. Ku sani, ku ƙara sani, al'ummar Nijar maza da mata, yara da manya suna goyon bayan ku, suna tare da ku, saboda kun ce zancen ƙasa ne, zancen ƙasa kuma dole sai ɗan ƙasa. A lokacin da CNSP ta kafa gwamnatinta, a cikin dalilan da suka faɗa na juyin mulki ya haɗa da taɓarɓarewar tsaro a cikin ƙasa. Mun sani kuma mun shaida kuna iya ƙoƙarinku domin ku kawo ma al'ummar Nijar ci gaba ta kowane fanni. Amma ku sani, hukumar CNSP tun kafin a yi juyin mulki a Nijar, tun ɓangaren faran hula, mulkin faran hula a Nijar. Ƙasar Nijar akwai wasu yankuna da suka fi fama da 'yan ta'adda da ake kashe al'umma a wannan ɓangaren, musamman ma a yankin Tilaberi. Ban yanke ba, akwai sauran yankuna da dama wanda ake ta'addanci, amma ko a wancan lokaci al'umman yankin Tilaberi an fi kashe su tun a mulkin faran hula. Kuma gashi a yanzu mun shiga ƙarni na labusanni zancen ƙasa, duk da haka al'umman Tilaberi ba su huta ba, ana kashe su, ana koro mutane daga ƙauyukansu, daga yankinsu. Muna kira da babban murya da roƙon alfarma zuwa ga hukumar CNSP da ku taimaka wa al'umman yankin Tilaberi. Kowane yanki ana kai musu gwamnan jiha wanda zai kula da abubuwan wannan yankin tsakanin fannin tsaro da sauran abubuwa da dama na ci gaban wannan yankin. Al'umman yankin Filinge suna kuka da gwamnan jihar da aka kai musu. Muna roƙo da babban murya zuwa ga hukumar CNSP da a muna ɗauki da kuma canji zuwa ga al'umman da suke a cikin wancan yanki da sauran dukkanin yankuna a cikin Nijar, saboda zance ne ake yi na ƙasa, zancen ƙasa kuma sai da ɗan ƙasa. Vive le Niger, vive la hukumar CNSP. Allah ya bamu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna fatan wannan kiran da muke ma hukumar CNSP ya kai ga kunnen su kuma su ɗauki mataki da gaggawa.